Ban sani ba irin bayani na akwai mutanen da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ba sa ɗan fahimtar wasu abubuwa da ake faɗa. Amma kamar yadda nake roƙon ku 'yan comment section, idan aka yi bayani inda Allah wani ya fahimci abin sosai kamar yadda na faɗa, to da Allah sai ya ƙara sanar da mutane wanda ba su fahimtan ba. Dan abin zai baka mamaki yanayin yadda ake bayanin magani, sai ka ga wani kwata-kwata bai fahimci ma me ake magana a kai ba, kuma Hausa ake, shi ma kuma Hausa yake. Ina magana akan istimna'i, wannan maganin na istimna'i da aka yi bayanin shi. Ga wasu misalai guda uku da zan ƙara bayarwa domin magana ta fito fili. Mutum ne gashi maƙaryaci ne, yana ƙarya. Kowa ya san maƙaryaci ne. To da Allah akwai wani magani da ake ba mutum ya daina ƙarya? Ina ga babu, sai dai ya ji tsoron Allah. Mutum ne mazinaci. Akwai wani abu da ake ba mutum ya sha wai ya daina zina? Sai dai ya ji tsoron Allahn shi, ya san an Allah ya hana, ya daina. Mutum ne yake caca ko yake wasu miyagun laifuka, annamimanci. Akwai maganin da ake ba mutum ya daina? Sai dai a yi mai wa'azi ya ji tsoron Allah ya daina. To haka nan istimna'i. Istimna'i in kuka ji an ce ga maganin istimna'i, ba ana nufin wai ga magani wanda in ka sha ka daina ba. Kai fa ka sa kanka, kai kake yi. Mun sha gaya muku bala'i ne, musifa ne istimna'i. Shi yasa ake son mutum kai ya saba da shi, ya daina tun da wuri. Saboda idan mutum ya saba, ko mata nawa gare shi wallahi sai ya yi in ba Allah ya taimake shi ba. To sai mutum ya ci gaba da roƙon Allah da addu'a. Allah ya sa ya daina, Allah ya sa ya daina. To wannan magunguna da ake cewa gashi na istimna'i da muke bayarwa ba wai ya'ani ka sha ka daina na istimna'i ba ne. Abin da istimna'i ya jawo maka, abin da ya sa ya haifar maka da shi a cikin jiki. Har muka dingi ba da misali. Misali shine abin da ya shafi rauni. Raunin mazakuta, istimna'i yana sa wato shine za a yi magani. Ya haifar maka da saurin inzali, to shine zai magani. Ya haifar maka da wato yanayin rikicewar tunani da mantuwa, shine zai maka. Ya haifar maka da ƙuraje a gabanka, shine zai maka magani. Ya haifar maka da fitar maniyyi a tsinke ko kuma kaɗan kaɗan, shine zai maka magani. Wannan shine abin da ake magana. Duk wanda zai baka maganin istimna'i ba ni ba, to yana baka maganin cewa abin da istimna'in ya haifar maka shine ake ba da magani. Ba wai a baka maganin istimna'i ka daina istimna'i ba. Istimna'i za ka yi ta roƙon Allah ne kamar sauran laifuffuka da kake yi. Kana tawassuli da wasu ayyuka, kana roƙon Allah, Allah ya kiyaye ka, ya kare ka daga wannan mugun masifa ta istimna'i. Wannan shine bayanin da nake so in ƙara yi a kan masu istimna'i. Kamar yadda aka sani, yana nan dai an buga shi ga masu siyan ɗai-ɗai da sari. Kamar yadda muka yi magana, duk inda kake za a iya tura maka. Sannan wasu sukan siya su ce da Allah malam ba sa son kwalin. Dan domin kwalin ga yana an rubuta istimna'i ɓaro-ɓaro da sauransu. So kamar yadda na ma wasu, to haka nake yi dan wasu ba su san yadda ake ba. Wasu akan ciccire kwalin sai a juya maganin a galan sai a tura musu. To Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah ya kare mu daga wannan musifa. Allah ka tsare mu, ka kare mu daga wannan musifa kuma ka ba mu lafiya. So ga wanda suke buƙata ɗin sai su yi.